Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 26 ga watan 4, 2022 da 24, 17 ga watan 10, 1445. Za mu tashi darasi na 38 a cikin Kitabu Tauhid. Babu ma ja fi mallam ya ƙana bil halifi billah. Nan ne ko? Ba, ko babu ƙaula faratu andadan. Nan ne ko? Babu ma ja fi man lam yaqna bil halifi billah. Na'am. An ibn Umara anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala la tahlifu bi abaikum. Kada ku rantse da iyayenku. Na rantse da babana ko na rantse da babata ko da kushewar uwata. Kada ku yi wannan rantsuwa, ba ta da kyau. Wa man halafa billah falyasduq. Wanda kuma zai rantse da Allah yayi gaskiya. Kada ka rantse da Allah ba akan gaskiya ba. Wa man hulifa lahu billah falyarda. Wanda kuma aka rantse masa da Allah to yarda. Wa man lam yarda, wanda aka ce masa Allah ya ƙi yarda, fa laysa min Allah. Wannan baya cikin lamarin Allah. Wannan hadisi ya zo da jumloli guda huɗu. Jumla ta farko ya hana rantsuwa da aba'ikum. An hana ku ku rantse da aba'ikum. Na'am. La tahlifu bi aba'ikum. Kada ku rantse da iyayenku. Ma'ana wannan ba wai iya iyaye ba, duk wani abin da ba Allah ba. Man kana halifan fal yahlif billah. Wanda zai yi rantsuwa ya yi rantsuwa da Allah kawai. Da haka duk abin da ba Allah ba, komai girmansa, komai darajarsa, komai ƙimarsa, ba a rantsuwa da shi. Ba a cewa na rantse da mala'iku, ko na rantse da annabawa, ko na rantse da sahabbai, ko na rantse da malamai, ko na rantse da waliyai, ko na rantse da shehinnai, ko na rantse da iyayena, ko na rantse da kwaran kwatsa, ko tarnatsa, ko aradu, ko rawanin sarkin musulmi, ko na rantse da ɗan fodiyo, ko na rantse da kushewa, ko na rantse da kaza kaza, ko na rantse da Ka'aba, ko na rantse da Annabi Muhammadu, ko na rantse da Ka'aba. Duk waɗannan baya halatta a musulunci. Man kana halifan wallahi tallahi billahi, su ne rantsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai rantse ya rantse da Allah kawai. Da haka da aka ce aba'ikum, ba ana nufin abin da ba iyayenku ba, kamar iyayen wani ko kuma wani daban. A'a, wannan misali ne, saboda a lokacin ana girmama iyaye, ana rantsuwa da su. Shi yasa aka kawo iyayen a matsayin misali, ba wai hasari ne cewa in ba iyayenku ba ne za ku iya rantsuwa da iyayen wasu ko za ku iya rantsuwa da wani abu daban. A'a, man kana halifan falyahlib billah. Mai rantsuwa ya ce ya rantse da Allah ko ya shiru. Da haka wannan jumla ta farko ta hana yin rantsuwa da kowa in ba Allah ba. Ta yiwa ka ce to ai shi kuma Allah yana rantsewa, in ce to ai wannan kuma abin da Allah ya ga dama yana rantsuwa da shi. Wallaili washamsi wal qamari wal asari wat tini waz zaituni wal laili iza as'as was subhi wash shamsi wa duhaha wal zariyati was safati. Duk waɗannan ayoyin da suka nuna Allah ya rantse da halittunsa, wannan shi ya ga dama, shi kuma ba doka a kansa. To dama an za a yi rantsuwa ana buƙatan alhalif, mai rantsuwar, almuqsim, mai rantsuwar, sai almuqsamu alaihi, abin da za a yi rantsuwa a kansa, sai almuqsamu bihi, wanda za a rantse da shi, sai kuma almuqsamu lahu, wanda za a wa rantsuwar.
Wa za ka rantse da shi? Da me za ka rantse? Wa za ka rantse wa? Akan me za ka rantse? Ga kuma sharaɗi da dokokin rantsuwar. Wa man halafa billah falyasduq. Duk wanda zai rantse da Allah to ya gaskiya. Saboda ita rantsuwa iri uku ce, iri huɗu ce. Biyu shine kafara take shiga ciki, biyu kafara ba ta shiga ciki. Biyun da kafara ta ke shiga ciki, mutum ya ce na rantse sai na je, to dole ka je. Na rantse ba zan je ba, to kada ka je. Sai ka tsaya akan wannan da aka ba ka fara akan ka tunda baka karya rantsuwar ba. Sai ka ce na rantse ba zan masa magana ba, sai kuma ka ga yin magana yana da muhimmanci, to sai ka janye rantsuwa ka yi maganar, sai ka yi kafara. Wanda ya rantsuwa akan ba zai yi kaza ba, ko ya rantse akan zai yi kaza, can sai ya ga yin yafi, can sai ya ga rashin yin yafi. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in dai ya ga alheri a cikin yin abin da ya rantse ba zai ba, ko ya ga alheri a cikin abin da ya ce ba zai ba, ko ya rantse akan abin da ya ce zai yi, sai kuma ya ga rashin yin yafi, ko ya rantse akan ba zai ba sai ya ga yin yafi, ko ya rantse akan zai yi sai ya ga barin yafi, to yayi abin sai ya kafara. In ko ba haka ba, to ka tsaya ka tsayin daka akan ba za ka yi din ba. Misali, dan uwanka ne bata ma rai, sai ka rantse ba za ka ƙara masa magana ba. Zaka ce habawa ne, dan uwanka ne, abokinka, kuna tare shekara da shekaru, ka ce ai na rantse, a ce an sani, ka yi kafara, ka ci da miskini 10 ko ka ɗinka wa miskini guda 10 tufafi, shikenan an wuce gurin. Rantsuwa biyu da ba a musu kafara, ɗaya ta rantsuwa an yi ta akan ƙarya ne, wanda ita aka fi yanzu. Rantsuwan ƙarya, al-yaminul gamus. An kira ta gamus daga gamsu, abin da ke dilmiya mutum. An ce tana dilmiya mutum a wuta ko tana dilmiya shi a cikin laifi. Ce wallahi an yi ko ba a yi ba, wallahi ba a yi ba kuma an yi. Ka rantse da Allah ba a yi ba kuma ka san an yi, ka rantse da Allah an yi kuma ka san ba a yi ba. Wannan shi ake kira al-yamin al-ghamus, rantsuwar ƙarya akan abin da ka tabbatar ba a yi ba kace an yi, ko ka tabbata an yi kace ba a yi ba. Kuma da ta fatsari a gaban kotu, alƙali ya ce tsakaninka da Allah kana nan ya bashi kuɗi, kuma ka san kana nan ya ba, ka ce wallahi wallahi bai bashi ba, ko wallahi ba a gabana ba. Kaga a nan kayi rantsuwa kuma akan tare da shaidar zur. Ko kuma a gabanka bai bashi kuɗi ba kuma ka san bai bashi ba, ka ce a gabana ya bashi. Ko wannan abin na waye a cikin mutum biyu nan, ka rantse na wane ne kuma ka san ba nasa ba ne. Wannan ta fi hatsari, rantsuwa kan ƙarya. Ita ko ka fara ba a mata saboda muninta, sai dai a yi ta tuba, a yi ta istighfari, a yi ta kuka, a yi ta aiki mai kyau. In an gamu da Allah, rahamarsa ce iyafi, rahamarsa ce kama ka da abin da ka yi. To sai al-yaminu, rantsuwa da ake kiranta yashashiyar rantsuwa, billagwi, a yaminu lagwi. La yu'akhidhukum Allahu billagwi fi aymanikum. To ita wannan an ba da fassara biyu ko an ba da misali biyu. Misali na farko, wanda ya saba da rantsuwa har ya mai da rantsuwa ta zama al'ada, ya ma cire ta daga babu rantsuwa, ya mai da ci cikin labari. Wallahi na zo, wallahi ban zo ba, wallahi na tafi, wallahi na ka san koma wani sai ya sa wallahi. Shi a gurinsa wallahi nan al'adar baki ce. Wallahi na zo, wallahi na tafi, wallahi haka ne, kai wallahi haka ne, gaskiya haka ne, haka ne, wallahi. Komai sai ya sa wallahi nan. To a nan wannan wallahi tasa ta zama ba rantsuwa yake yi da ita ba, ta zama bagana ce. Wasu ka ce abin da kake zatonsa gaskiya sai ka rantse sai ta bayyana. Sun ba da misali suka ce kamar daga nesa za ka ga akuya suna kama da kare, sai aka ce maka wancan mai, kace wallahi kare ne, sai ta bayyana akuya ce. Ko ka ce wallahi akuya ce, sai ta bayyana kare ne. Wannan abin tun da ka gina ne akan zatonka da tsammaninka wannan shine daidai, sai bayyana ba daidai ba. To wannan wasu ce ita ce rantsuwar da ba a mata kafara ko babu laifi a kanta, kuma Allah ba zai kama mutum da ita ba, sai dai ya kiyaye ta. To shi sa ya ce in za ka yi rantsuwa ka yi gaskiya. Sannan jumla ta uku, wa man hulifa lahu billah falyarda, wanda aka rantse masa da Allah yadda da Allah. To wannan shi yake neman ƙarin bayani.
Domin wani kai kanka ka san ƙarya yake yi, rantsuwar da ya maka ɗin shi bai san girman Allah da ya rantse da shi ba. Amma zai zo ya ce maka, mafi yawa ma'ana aka fi cutar masu imani. Ce zai ce maka, wallahi tallahi in ka bani kuɗin nan zan dawo maka da su. Ce to na yarda da Allah, ga su. Sai ka zo ya ce ni ka ba kuɗi a ina, anya ko ba kama ba ce. Sani malami ke cewa mu mafi yawa in an haɗa mu da Allah muka ga girman Allah, wani kuma sai ya amfani da wannan sai ya cuce mu. Mu muna ganin girman Allah, bai kamata muna ga babu wani mutum da zai rantse da Allah akan ƙarya. Da ba a yi, amma yanzu saboda san duniya da muka sa da yawa a ranmu da fafutukan neman duniya, da ana wani abu shi gudun duniya, to yanzu duniya ce take gudun mu. Ita kanta da ana gudun haramun, yanzu haramun ɗin ce take gudun mu. To saboda haka wannan yanayin yasa yanzu mutum zai maka rantsuwa da Allah kuma ƙarya yake. To kaga a karan farko malamai sun ce a karan farko idan baka san mutum ba, sai ka gan shi da kamala, ka gan shi da mutunci, ka gan shi da daraja, ya zo maka rantsuwa da Allah sai ka yadda don baka san waye ba. Amma idan an maka an cuce ka, an maka an cuce ka, an maka an cuce ka, amma ana ta nan ma ake cutar ka. To kaga in ya rantse ka ce eh na yadda da Allah, amma kai ban yadda da kai ba. Yau Allah da ka kawo na yadda da shi, amma kai ban yadda da kai ba. Saboda ka taɓa yi min ko ka taɓa yi wani, ko kuma ana zargin ka ko ana tuhumar ka, ko kuma ana ganin kai ɗin nan kana ƙarya. Saboda haka a nan da ya ce wa man hulifa, hulifa wanda aka rantse masa, kaga bannin lil majhul billah, aka rantse masa da Allah, fa falyarda. Jawabul shart shine ya yarda, ya amince, ya bi. Yanzu kaga mafi yawa in za a ba mutum mukami a gwamnati sai an rataya masa Qur'ani. Ya ce I swear, na rantse da Allah, na rantse da Qur'ani. Wani malami ma a caye idan mutum ya ce na rantse da Alƙur'ani, to idan ya karya rantsuwan nan sai ya yi kafara 6,236, saboda kowace aya ka yi rantsuwa da ita. Don shi ne Ƙur'ani cikakke, aya aya. Ce a kafara sai ka ci da mutum goma goma sau 6,236, adadin yawan ayan Alƙur'ani. Wani kuma ya ce a'a, surorin za a duba sai kai kafara sau 114. Wani ya ce a'a, hurufan za a duba, hurufa 3,000 da 20,000 da 4,000 da ‘yan kai, 300,000 da 20,000 da 4,000 su za a duba. Haka sai ka yi kafara wani. Wanda ya ce a duba jimlar ƙur'anin mana kawai, a ce ƙur'anin gaba ɗaya daga min fatiha ilan nasi, kawai sai a ce ya yi kafara ɗaya. To kaga dai ya kamata mutum ya yi hankali da rantsuwar da ya san ba shi da gaskiya a kai. To wa man lam yarda shine ƙarin bayani, wanda aka ce masa an rantse masa da Allah kuma ya ce shi bai yarda ba, ko ba shi da dalilin rashin yardar, ba ka da wata tuhuma, ba ka da wani zargi, ba ka da wani zato, ba ka da wani tsammani, ba ka da wata tajariba da gogewa. Da muna hizba, da mace ta zo ta fashe da kuka, ta fara ba da labari, mu sai mu kama kuka. Wato daga baya in tana kuka sai dai mu ciro tishu mu miƙa mata kawai ta goge. Saboda ƴan uwan Annabi Yusuf haka suka zo, wajawu abahum isha'an yabakun, suka zo suna ta kuka. Annabi Yaquba ya da ɗansa an kura ta cinye shi, ashe kura ƙarya aka mata, ƙarya aka ma ita kanta kura bata gama ɗan Annabi Yusuf ɗin ba, ɗan Annabi Yaquba balle ta cinye. Shi yasa in kana alƙalanci ko kana sulhu, to kada kuka yaudare ka. Sai zai zo ya share kuka, ya share kuka, ya jawo zuciyarka, amma in ka bincika labarin sai ka tarar labarin ba shi da inganci, ko kuma an yi mubalaga, an ƙara shi, an ƙara shi. Akwai wasu abubuwa da suka faru guda uku a satin nan. Na ɗaya, muka samu labari a Tudun Wada Local Government, wata mata ko sayyida wace ce, na gare yana na a rahoto, ta bayyana kuma har ta yi da'awar wai Annabi tana ganinsa a ɗakinta, kuma har yana ba ta wani saƙonni.
Da haka ta ja hankalin mata suke zuwa ɗakin, har kuma ana samun wani ruwa a ɗakin, an ce daga Allah ruwan yake, ana ɗiba ana sha, kuma har ma ana zargin ana ɗawafi da wannan ɗakin. So da haka labari ya zo, muka tura jami'ai suka je suka tabbatar. Wannan mata muka ce lalle a taho da ita, ta samu labari ta gudu. Amma an samu mijinta, an samu kishiyarta, an samu iyayenta, an samu limamin garin, an sami maƙotan gurin, an sami duka waɗannan, an yi hira da su, duk an turo mana, kuma mun sa an rushe wannan gurin da ake yin wannan. An rushe gurin, kuma an gaya mutane cewa wannan mata ƙarya take yi. Sannan abu na biyu, tana ba mutane kamar tana wai yi musu addu'a samu buƙata. To amma ita kuma a labarin da muka samu, tunda ta yi aure ba taɓa haihuwa ba. Dalilin da ya sa kenan ma mijinta ya auri wata, waccan ɗin kuma har ta haihu. To da makamantan irin waɗannan dai, an je an tarwatsa wannan gayya. To na biyu kuma, can wani gari ne shi ma nan wajen Makoɗa, shi kuma aka naɗa musu dakaci wanda ba sa so, shi kuma ya naɗa musu limamin da ba sa so. Da haka sai suka hana sallah a masallacin, suka kulle masallacin, matasa suka kori limamin, suka ce an daina sallar Juma'a tunda ba a naɗa musu limamin da suke so ba. Shi ma yana nan, mun gayyato hakimin garin da ciyaman ɗin garin, yanzu saura dattijan garin za mu gayyato domin a zo a tattauna a samo mafita. Da kuma shi limamin da suke so da limamin da ba sa so ɗin, da dakacin da suke so da dakacin da ba sa so ɗin, duka su zo mu tattauna mu ji me dalilin da yasa ba sa son wannan suke son wannan, me yasa dalilin ba sa son wannan suke son wannan, kuma ya aka yi aka je aka naɗo musu wanda ba sa so, shin dukkansu ne ba sa son sa ko wani shashi ne ba sa son sa, san da suke masa na gaskiya ne ko kwaso ne na son zuciya da makamantansu. To sai kuma wata 'yar fim, wai ita Mansura Isa, ita kuma ta saki wani bidiyo, ta ce akwai wata makaranta, bata faɗi sunan makarantar ba, ana ɓata yara a makarantar, maza da mata, har ta yi kuka a cikin fim ɗin kuma ta ambaci sunana. Wadda haka sai na sa a nemo ta, aka nemo ta, ta zo, muka ce ta ba mu bayani akan wannan makaranta. Muka kirawo kwamishina na education, aka je aka kirawo shugaban SUBEB da headmaster wannan makaranta. Aka zo da wannan yarinya, wanda a cikin bayanin ta nuna mana kamar yarinya an lalata ta, har ma gabanta ya riɓe. To muka kai ta asibiti, likita dai a bincikensa a asibiti na gwamnati sun tabbatar mana da cewa babu wani abu da suka gani a gaban wannan yarinya. To da haka muka sa muka yi dabarar mu, muka sa ta a mota, muka je da mota mai baƙin gilas, aka fito da assembly, yarinya tana mota, ana cewa ta nuna yaran da ake abin nan, aka nuna yara kusan guda shida ko bakwai. Da haka su ma yaran aka ɗauke su aka kai su asibiti don a ƙara bincike, su ma likita ya tabbatar babu wani abu da ya gani tare da su. Aka tattara rahoton, muka sake kiranta cewa wannan to labari da aka bayar watakila ya faru, amma ba da yadda sigar labarin ta zo ba. Don haka mun gode da ta yi ƙoƙarin binciko mana ko fallasa mana irin waɗannan lalatattu da suke shiga cikin makarantu suke ɓata 'ya'yan mutane. To amma dai wannan ɗin, a binciken da muka yi da abin da muka gani, ba mu ga wato tabbas ɗin wannan abun ba, amma ba za mu kore kuma cewa akwai wani nau'i na wani abu mai kama da wannan ba, domin ba ka kore sharri gaba ɗaya, amma kuma dole a faɗe shi yadda yake domin kada a je a kangama abubuwa fiye da yadda ake buƙatar su. So mun yi bayani da cewa za ta je ta janye wannan jawabi nata, sannan kuma za mu ci gaba da faɗaɗa bincike domin gano watakila a wajen bincike ma za a iya samun wani abu shi ma na ɓoye gaskiya. Ita kuma za ta iya kangama abun fiye da yadda ake buƙata, watakila don gwamnati ta shigo ko a yi bincike da wuri. Watakila shi yasa abin da aka faɗa ɗin ba mu sami haƙiƙanin irin sa ɗin yana faruwa ba.
To kun ga irin waɗannan duka ba za ka ji kawai labari don wani ya fito yana kuka ko yana kangama shi sai ka ɗauka kawai ka ce abin ya faru haka ba. Dole yana buƙatar ka nemi mutum don ka tabbatar. Haka muka samu labari akwai wani mutum, mutane sun mai da shi shashasha, sai su dinga gayyatarsa yana ɗirka ashariya, suna ba shi kuɗi. Sai kawai ya zo a ce a tsokane shi ya dinga bugo irin ta maguzawa. To shi ma na ce lallai duk inda wannan mutum yake a nemo min shi. To aka nemo shi, na ce masa to mun samu labari an mai da kai shashasha sakarai, ana baka kuɗi kana ɗirka ashariya. Ba mu hana ka kai barkwanci ka ba mutane dariya ba in haka kake sha'awa, amma ashariyan nan ta maguzawan nan da ake lallai a daina ta. Hizba ba za ta lamunta a mai da wani shashasha ya zo yana ɗirka ashariya, yanzu nan sai ka ji ta a bakin yara, yanzu nan sai ka ji ta ta zama sara. Sai ga abin da aka yaƙa iyayenmu suka yi ta rankwashin mu akan muna yara akan mu daina, sai kuma yanzu kawai wani ya zo ta hanyar social media ya dawo mana da ashariya. Kawai mutane saboda ba su da aikin yi, kawai ku ɗauki mutum kawai kuma da shi shashasha yana ɗirka ashariya, kuma har kuɗi ake bashi saboda ashariyar da yake ɗirkawa. Mun taɓa ganin mutane irin al'umma mu ba wallahi. Mutum bayi da lafiya sai a kai shi asibiti, a nema masa magani, a nema masa taimako, amma ba za a zo a mai da shi shashasha yana ɗirka irin ta maguzawa. Jama'a suna jin daɗi, har jirgin sama ake saka shi ana yawo da shi gari gari, ana ba shi ƙunshin kuɗi, yana ɗirka ashariya ana zolayarsa. To na zo na ja kunnensa kuma na ja kunnen masu mayar da shi wannan sakarai ɗin, kuma mun samu wasu mutanen kirki sun ce za su taimaka masa, kuma sun samu yardar 'yan uwansu, har ma sun kai shi asibiti, asibitin Dawanau, kuma sun kawo mana sakamakon asibitin, tunda sirrinsa ne ba za a faɗa ba. Saboda haka amma dai kuma sun ce za su taimaka masa, sai masa fili, su taimaka masa ya aure, ya samu sana'a, ya daina yin ashariya da wannan. Kuma wani abu mai ban mamaki, duk da wannan, duk wannan sakarcin da yake da ashariyar, kuma suka ce mana abu mamaki, sallah ba taɓa wuce shi ba. Ko me yake da an kira sallah, dan muna ofishin ma ana cewa Allahu akbar, ya ce a tashi a tafi a yi sallah. Kaji wani iko na Allah kuma. Wato wani abu zai ga sakarci kuma kaga Allah ya ba mutum wata baiwa. Wani malami ne ma ya kira sallar bai tashi ba, amma shi kaga yana sakaran, amma kuma da an ce Allahu akbar sai ya ce a tafi a yi sallah. To mun gaya musu, in ka ga ɗan uwanka a cikin musifa, ba sai ka mai da masifa abin dariya ko abin farin ciki ko abin jin daɗi, don kai ma Allah iya jarabta ka a cikin ƴaƴanka ko ƴan uwanka ko danginka, wani ya zama shashasha a ita, ko babanka ma ya ta ɗirka a shari'an ana bashi kuɗi. Saboda haka a taimaka masa a warkar da shi, a taimaka masa a bashi sana'a, a taimaka masa a raba shi da wannan ɗabi'a wanda ba daidai ba ne. Da kuma insha Allah muna fata jama'a sun ji abin da muka faɗa kuma za su yi aiki da shi. Kun ga wannan yana cikin abin da wata rana za a rantse maka da Allah ko a kawo maka shaida ka ƙi karɓa har sai ka tabbatar. Saboda mutane za su ba su san girman Allah ba. Wasu mutum zai iya rantsewa da Allah, ya ma dafa Alƙur'ani ko ya rataye Ƙur'ani kuma da gangan yake. Ya rataye Ƙur'ani izu 60 zai adalci, ya rataye Ƙur'ani izu 60 ba zai bambanta tsakanin maƙiyi da masoyi ba, ya rataye izu 60 a matsayinsa na musulmi shugaban ƙasa, ko a matsayinsa na musulmi gwamna, ko a matsayinsa na musulmi ciyaman, ko a matsayinsa na musulmi wanda aka rantsar da shi da Ƙur'ani. Amma in ka kalli aikinsa za ka ga bai yi daidai da abin da ya rantse a kai ba. To ya ɗauka Ƙur'anin wasa ne, Ƙur'ani ba zai ci ka ba. Za ka ga mutum sai ya gama shiriri tasa, an gama masa jiniya, sai kuma ka ga yanzu ana binsa da gudu za a kama shi. To wannan abubuwan su ya kamata a dinga kiyayewa. Ka gama lafiya ma ai ba babban nasara ce. Ka gama lafiya, ka sauka daga mulki lafiya, amma ka sauka daga mulki ana tsere da kai za a cafke ka, wannan ba ƙaramin musifa ba ce. Saboda haka a girmama Allah, a girmama doka Allah, a girmama bayan Allah. Kada kujerar mulki ta dinga sa mutane suna mantawa da cewa fa yadda aka samu ranar hawa akwai kuma ranar sauka. Kujerar mulki kamar kujerar aski ce, da an gama ma shikenan sai a karkaɗe ma ƙura a ce to bismillah ka sauka, wani ya hau. To duk sanda ka hau abu ka dinga tunanin ranar sauka. In kana tunanin ranar sauka da ranar da baka hau ba, to sai ya sa wannan girman kan da jiji da kan da isa da fankama da wulaƙanta jama'a da tozarta su ɗin nan duk ba za ka yi ba. To da ka san wata rana za ka dawo cikin su ka gama mulkin, kuma a lokacin ne za ga jama'a sun tausaya maka in sun ga wata musifa ta taso ma.
Ma ga jama'a, musifa ta taso maka, kowa bai ji ta dame shi ba, bai ji ta shafe shi ba, saboda ya san kai kaɗai ka je ka fanta maka, naka ka canye musifa ka kai kaɗai. Rawahu Ibn Majah bi sanadin hasanin. Haka wani hadisi yana koya mana abubuwa guda huɗu kamar da na faɗa. Ya hana rantsuwa da wani Allah, ko waye ko menene. Sannan kuma wanda ya rantsuwa ya gaskiya a ciki. Sannan wanda aka yi masa rantsuwa da Allah ba shi da wata tuhuma, to yardan bai yarda ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da sha'anin Allah. Fihi masail: al'ula an-nahyu anil halif bil aba, an hana mutum ya rantse da iyaye da duk wani abu ma ba Allah ba. الثاني الأمر بالمحلوف للمحلوف له بالله أن يرضى, an yi umarni ga wanda aka yi masa rantsuwa da Allah ba shi da wata tuhuma, to yarda. الثالثة وعيد من لم يرضى, an faɗi narkon azaba da za ta biyo bayan wanda ba shi da wata tuhuma. Muna sa kalmar tuhuma ne saboda wata ran mutum ya rantse ɗin mata za ka wallahi ban yadda ba. Ba wa baka yadda da Allah ba, shi ɗin ne da ya rantse baka yadda da shi ba. Kamar yadda Allah ya ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sun rantse, amma Allah ya yarda da rantsuwar su? Ce wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibu. Sun rantse din, amma Allah ya ce ƙarya suke yi, saboda rantsuwa ce suka yi ta a zuciyarsu babu Allah a ciki. Don kana da tuhuma akan mutum zaka iya kin yarda. Babu qauli ma sha Allahu wa shi'ita, babun faɗar ka ce in Allah ya so kai ma ka so, kun Allah ya ga dama kai ma ka ga dama. Ba a haɗa ganin damar wani da ganin damar Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Da haka mashi'an mu tana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Zaka ga dama, Allah ya ga dama. In Allah bai ga daman taka ganin damar ta faru ba, sai taka ganin damar ta rushe, sai ganin dama Allah ta faru. Shi yasa kai tsari, kai plan, kai shiri, kai ka tafi akan plan ɗinka. In Allah ya tabbatar sai ka gode masa, in ya kawo akasinsa sai ka ce qadarul lahi wa ma sha'a fa'al. Sa wannan hadisin ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini ƙarfa, ma'ana ƙarfin imani ba ƙarfin jiki ba, mai ƙarfin imani ya fi mumini mai raunin imani. Wa fi kullin khair, amma kowa akwai nasa alherin, sai dai tsakaninsu kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Wasta'in billah, duk abin da za ka yi ka sa Allah a gaba, ka ce Allah shigan min lamarina, Allah taimake ni, Allah kiyaye ni, Allah tsare ni, Allah kawo min agaji, Allah kawo min gudunmawa, Allah shiga lamarina, Allah kaka bani da kaina ko kifta ido ne. Allah in baka yi ba ba mai yi, in ka yi ko ba wanda ya isa ya hana. Dole iyu in ka ga dama, dole iyu in ka ga dama, in wani ya ga dama ko ba zai yi ba in baka ga dama ba. Don haka ka yadda da wannan, ka sa wannan a ranka cewa babu wani mutum da ya isa ya tare maka wani abu da Allah ya turo maka, kamar yadda ba wanda ya isa ya turo maka abin da Allah ya tare maka. To ka sa Allah a gaba, shine wasta'in billah. Wala ta'jaz, kada ka dinga saurin raki da saurin karaya da saurin nawa da kasala. Ihris ala ma yanfa'uka, ka ba da kwaɗayi sosai, ka tsara ka abin da zai amfane ka. Ilimi kake so, kama hanya. Kuɗi kake so, kama hanya. Duk abin da kake so neme shi ta hanyar da ake neman sa. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Amma ka shina duk ƙoƙarin ka fa ba za ka kai ba sai da taimakon Allah. To kana tafiya, wa in asabaka shay'un, sai wani abu ya zo maka akasi, akasin abin da kake nema sai ya faru. To kada ka ce lau, ina ma ba haka ne ba, ina ma ban biyo wannan hanyar ba. A'a, qul ma sha Allahu fa'al, ce abin da Allah ya ga dama shi ya aikata. Fa inna law taftahu amala shaitan, cewa da ba dan ba, ko da ba haka ne ba, ko da ban yi haka ba, tana buɗe mutum hanyar shaitan, sai shaitan ya ta sa maka waswasi. To zaka iya cewa ma sha Allahu thumma shi'ita, amma ma sha Allahu wa shi'ita, wannan zai iya ɗaukan cewa kamar kana haɗa Allah da wani a cikin mashi'a. Amma ka ce ma sha Allahu thumma shi'ita, ya nuna na Allah daban, wancan daban, kuma wancan din ba zai faru ba sai da yarda Allah. An Qutailata, wata sahabiya ce, Anna yahudiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wani ba Yahudi ya zo wa annabi, faqala, ya ce innakum tushrikuna wa taqulun, ya ce ai mutananka suna shirka. Kaji wa ba Yahudi ne zai ce wa muna shirka. Tushrikun, kuna yin shirka, wa taquluna, kuna cewa masha Allah wa shi'ita, in Allah ya so ka so. Ba gashi a nan kamar kun yi hada Allah da wani kenan. Wa taquluna wal ka'abati, kuma kuna rantsuwa ku ce na rantse da Ka'aba. To wannan tauhidi ne? Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce to gaskiya ne. Wato ita gaskiya ko daga bakin wata zo sai a karɓe ta. Kada wani ba aqida ku ɗaya ba, ko ba ɗariƙa ku ɗaya ba, ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba mustawa na ilimin ku ɗaya ba, ya zo maka da gyara ko ya zo maka da gaskiya ka ƙi karɓa. Ka ce kai ɗin ne za ka ga kai ka isa ma ka gaya min gaskiya, waye kai? Ita gaskiya ba maganan waye, wace ce, ba waye ya faɗe ta ba. Wanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Wanzur ila zatil qawl, ka duba me aka faɗa ba waye ya faɗa ba. Wal haqqu maqbul walau min jahil, gaskiya ana karɓata ko daga kowa. Ba shaidan ya ce ma Abu Huraira ka karanta ayatul kursi in zaka kwanta ba, ya ce sadaqaka wa huwa kadhub ko huwa kabith. Nan gashi ba Yahuda ya hango wani abu da ake shi fa ba daidai yake ba. Wannan kuma yana cikin shi ma wata tarbiyya, cewa dan mutum yana yin ba daidai ba sai zo ce kai da Allah can, kai da ma baka kaza, kai ka ce Ahlus sunna ne baka kaza, to ya fa taimake ka in baka yi. Ka ce kai amma na gode, bari in je in gyara. Haka ce to kai da kai barin ƙirga maka naka 100 da baka yi. A'a, shi da baya yin ya taimake ka. Shi yasa Ibn Hazmin ya ce kana amfanuwa da masoyanka, kana amfanuwa da maƙiyanka. Shi masoyinka zai kau da kai daga kurakuranka, ya ta gaya maka abin da kake masu kyau don ya ƙarfafa ma gwiwa. Shi ko maƙiyinka sai ya kau da kai daga kyawawan ya tafi kan munanan. To munanan da yake ta zaƙulowa, kai kuma sai ka sa ido kai ta kallon su. In ya zaƙulo na gaskiya sai ka gyara. Kaga kowa ya taimake ka, masoyi ya taimake ka ka daɗa dagewa akan abu mai kyau, maƙi ya taimake ka kana gyara mummuna. Domin shi maƙiyin ba zai faɗi kyakkyawan ba, shi ko masoyin ba zai faɗi mummunan ba. To saboda haka sai ka buɗe kunnuwan ka bi ka saurari masoya mai suke cewa, ka saurari maƙiya mai suke cewa. Za ka amfana daga maƙiyanka, wataƙila ma ka fi amfana daga maƙiyan naka wata ran fiye da masoyanka. Wannan dabara ce ta zaman duniya. Kun ga nan ba Yahude ne ya zo ya faɗa abubuwa guda biyu da ake ba daidai ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su je su gyara. Fa amarahum Nabi sallallahu alaihi wasallama idza aradu an yahlifu an yaqulu wa rabbil ka'aba. Annabi ya ce ku daina cewa wal ka'abati, na rantse da Ka'aba, sai daga ce na rantse da mahaliccin Ka'aba. Kaga kenan Ka'aba din ma halitta ce, ashe ba a rantsuwa da ita, sai dai a rantse da wanda ya yi ta. Wanda ake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da rayuwata take hannunsa. Ashe kenan wannan yana nuna tauhidi ne, ka yadda cewa ita kanta, amma ka ce na rantse da mahaliccin kwaran kwatsa, kaga kwaran kwatsa ta zama halitta, ba da ita ka rantse ba. Amma ka rantse da kwaran kwatsa, to ita kwaran kwatsan mecece? Ita ba halitta ba ce? To ya za ka rantse da halitta? Na rantse da mahaliccin aradun, aradun Allah. An ka ce aradun Allah, to kaga ma da sauƙi ko? Amma aradu ba Allah a ciki. To da ita aradu bata isa a rantse da ita ba, duk da ana tsoron aradu kar ta faɗo wa mutum, to amma dai ai ba ta faɗowa sai da izinin Allah. Ka duba suratul Ra'adi. Wa an yaqulu, ya ce kuma gyara na biyu, ku ce ma sha Allahu thumma shi'ita. Da wawul atfi da summa duk harfu atfin ne. Ana yin atafi bil wawi, ana yin atafi bil fa'i, ana yin atafi bi thumma. Bambancin su shine shi atafi da wawi zai iya ɗaukan ma'ana uku: zai iya ɗaukan tartibi, zai iya ɗaukan ta'aqibi, zai iya ɗaukan tarahi, zai iya yin kuma la'alat tartib. Ma'ana zai iya zama wannan ne a farko, wannan na biyu, zai iya zama a jere suke, zai iya zama kansu ɗaya, zai iya zama kuma wato daban-daban suke. To shi yasa ita wawun Sai a kiyaye ta saboda za ta ba da ihami, za ta kawo rikici. Ita kuma thumma al'atf ne wa tartib wa ta'khir, tana nuna abu a jere ne amma akwai bambanci tsakaninsu na nisa da bambanci. In ka ce ma sha Allahu wa shi'ita, zai iya ɗaukan in Allah ya yadda kai ma ka yadda, ma'ana abin ba zai yi ba sai an samu yadda guda nawa? Guda biyu, ta Allah da ta wannan. Sai zama kenan ka bawa wannan ɗin yarda irin yarda Allah, ma'ana ka yi tarayya da shi a cikin siffar Allah ta mashi'arsa. Amma ka ce ma sha Allahu thumma, mu a Hausa me za mu ce kenan in za mu bambanta su? Sannan, in Allah ya so sannan. Amma ka ce in Allah ya so kai ma ka so, ko in Allah ya yarda kai ma ka yarda, to kaga akwai matsala. Amma ka ce Allah ya yarda sannan, sannan ya nuna akwai ɗan bambance-bambance. Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu. Walahu aidan an Ibn Abbas anna rajulan qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama ma sha Allah wa shi'ta. Sai wani zai ce, ya Rasulullah, in Allah ya ga dama ka ga dama. Sai annabi ya ce, aj'altani lillahi nidda, kana son ka mai da ni kishiya ga Allah? Ma sha Allahu wahda, kai ka tsaya kawai ka ce Allah in ya so. Muna cewa Allah ya so saboda ita mashi'a takan zo da ma'anar mahabba, takan zo da ma'anar irada. In Allah ya ga dama shine fassarar da tafi. Ka ɗauki qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka ko mimman tasha'u. Ka ganin sai dai ka fassara shi da ganin dama. Kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, ko musulmi ne ko kafiri ne ko fasiki ne ko fajiri ne, za ka iya bashi mulki. Sannan kana iya ƙwace mulkin kuma daga kowa. Shi sa ka ce tanzi'u. Wanda mulki ne zai ba da mulkin sa haka kawai? Za ka ce tanzi'u, ko ta ka ta ƙare, ko ka mutu kana yi, ko a juyin mulki, ko ka faɗi, ko kana tsakan mulkin kawai aga ka faɗi ka mutu, sai a rantsar da mataimakinka kenan. Ko ta ka ta ƙare, ko sojoji su bankaɗe kawai su ƙwace, shikenan. Ko a nemo wani laifi a ɗora maka, a je majalisa a tsige ka, shikenan, kaga mutu ya tafi. Shi sa Allah ce tanzi'u, fisgewa kake daga hannun mai shi. Wal Ibn Majah an Tufaili akhi Aisha li ummiha qal ra'aitu, nayi mafarki, ka'anni ataitu ala nafarin min al yahud, kamar nazo na samu wani jama'a ta Yahudawa, nafar kenan. Qultu innakum la antumul qaum, lalle Yahudawa ku mutanen arziki ne, mutanen kirki ne ku. Laula annakum taquluna Uzair ibn Allah, tsiyakku kada kuna cewa Uzair ibn Allah, Uzairu ibn Allah, kuna jingina Uzairu ku ce dan Allah ne, nan ne kawai kuka zama mutanen banza. Qalu wa antum la antumul qaum, kuma musulmi mutanen arziki ne. Laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, kuma kuna cewa Allah ya so Muhammad ya so, kuma anan ba kun yi irin abin da suka yi ba. Thumma marartu, wannan a mafarki ne fa. Thumma marartu bi nafarin minan nasara, sannan na je na wuce tawagan nasara su ma. Fa qultu innakum la antumul qaum, lalle ku mutanen arziki ne. Laula annakum taquluna masihu ibn Allah, kuna cewa Almasihu ibn Allah, masihu dan Allah ne, wa iyazu billah. Qalu wa antum la antumul qaum laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammad. Kuma din musulmi mutanen arziki ne, amma kuna cewa in Allah ya so Muhammad ya so. Ya za ku yi da wannan kuma? Falamma asbahatu, to da yake a mafarki abin ya faru, da aka wayi gari, akhbartu biha man akhbartu, sai na je na ba jama'a labari, kun ji irin mafarkin da na yi, na wuce Yahudawa, na yabe su, na ce laifinsu babba shine jingina wa Allah da suke mai suna Uzairu. Suka ce kuma mutanen arziki ne, amma in za kuna cewa Allah ya so Muhammad ya so. Na zo na wuce Nasara, na ce kuma mutanen arziki ne, in banda kuna cewa Masihu dan Allah ne. Suka ce kuma musulmi mutanen arziki ne, in banda kuna cewa Allah ya so Muhammad ya so. Ita saboda haka sai na ba mutane labari da safe. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbartu, na samu annabi alaihi salatu wassalam na labarta masa. Qala hal akhbarta biha ahadan, shin ka gaya ma wani wannan labari? Qultu na'am, nace na faɗa. Qala fahamidallah wa athna alai, sai annabi ya yaba Allah ya jinjina ma Allah. Sun maƙala amma ba'du fa inna Dufailan, ya ce kun ga Dufailu, Ra'a ru'ya, ya ga wani mafarki, akhbara biha man akhbara minkum, ya ba wasu daga cikin ku labari. Wa innakum qultum kalimatan, naji kuna faɗa wata kalma, kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum anha, amma dalili da dalilai da suka sa ban hana ku faɗarta ba. Fala taqulu ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, ku daina faɗa haka, domin watakila wani zai ɗauka kamar kuna son ku haɗa Allah da Annabi ne a cikin rububiyya. Walakin qulu ma sha Allahu wahdahu, ku dinga cewa Allah ya ga dama shi kaɗai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Fi masail al'ula ma'rifatul Yahudi bi shirkil asgar, wato Yahuda ma sun gane akwai shirka karama da za a iya aikata ta a cikin jama'a, amma su suna yin babban ba kuma abin da ya shafe su. In ka tambaye su ce ai su za su shiga wuta. Wato shi bai Yahudi in ka ce kana laifi zai ce na sani. To ya za ka yi? Ce na sani na yi laifin, amma na yi abin kirki da yawa, in mun je za a sa ni wuta 'yan wasu kwanaki a fito da ni. Lan tamassana naru illa. Wai sun yarda sun wa Allah laifin da zai sa su a wuta, amma sun ce 'yan kwanaki za su fito. Aka ce to musulmi ba suka ce ku kuka shiga ba ku fito ba. Annabi ya ce ba za mu shiga ba, kuma ku ne za ku shiga ko ba za ku fito ba. Kuna shirka za ku shiga aljanna ku ki fitowa, sai dai ku shiga wuta ku ki fitowa. Athaniya fahamul insani idza kana lahu hawan, wato mutum zai gane shi akan kansa in yana da san rai. Ai kun ga Yahudu ba su yi inkari ba, dama akwai wannan abun, wani yana laifi, laifi yake, in ka gaya masa nasa ɗaya sai gaya maka naka 10, kaga ba zai karɓa ba kenan. Haka kai ma an gaya ma naka ɗaya, maimakon ka ce na gode kawai ya tashi ya tafi, sai ka ce kai kuma ai kana guda kaza. To kaga kenan ba wanda zai gyara abin, ya zama gasa kenan na laifin ma. A thalisa, ko mutum ka ce kana laifin, ce to ni da nake ɗan ƙarami ma akwai wanda suke yin wanda ya fi wannan girma. Ba na manta lokacin da aka kawo Film Village Kano, aka ce za a zo a yi Film Village, wato alƙarya ta 'yan fim a jihar Kano. An ware maƙudan kuɗi har an fitar da gurin da za a yi. Sai malamai suka yi ca ranar Juma'a suka ce ba su yadda ba. To ni kuma a lokacin ni ma ina cikin Hizba, sai na ce ni ma ban yadda ba. To sai nawa ya fi zafi. Saboda haka aka kira taro, gwamnati ta kira taro. Ashe an ji ra'ayin wasu malamai sun goyi bayan ayi. Sai aka ce ana kira na, sai na zo. Tun wancan shekaru wajen za su kai 8 ina jin ko eh. Saboda haka sai aka kirawo ni wajen irin ƙarfe 1 daren nan. Yanzu sai na samu waɗannan malaman a zaune. Sai aka ce to a yi magana, magana Film Village ta taso. Sai daga cikin wannan malaman sai wani malami ya ce eh, ai shi yana ga ba laifi ai wannan Film Village ɗin a Kano, ba laifi, za a ga alherinsa an yi. Sai ya ce abubuwa da yawa suna tasowa sai mutane su ƙi yadda da shi, sai daga ba su zo su yi nadama. Sai ba da misali da karatun boko. Ce lokacin da boko ya zo mutane suka yi ta gudunsa, har ma bukka suke shiga ana ɓoye su, wasu ma suka yi hijira suka bar ƙasar saboda ka sa yansu a boko. Yanzu ko gashi kai kake so ka sa ɗanka ma a ciki babu space. Saboda haka shi ma na Film Village ɗin da ake gudu, wata ran za a zo kana son a yi maka Film Village ɗin ma ba a yi ba. Sannan na biyu ce akwai takin zamani. Lokacin da aka kawo ana ba mutane takin zamani, sai ka ce ba sa so, a zo aje ma a bakin gonarka ka zo kai bal da buhun, ka ce kai sai dai ka ɗebo kashin dabba shi ya fiye maka alheri, wannan abun na bature. Yau gashi takin zamani kana neman sa ma ainihin wato ka rasa. Na uku, haka aka ce mutane su shiga gwamnati. Malam Abubakar Gumi ya ta kira a shiga gwamnati, mutane suka ƙi shiga da farko, sai da aka shiga aka kwakwace duk manyan mukamai, daga baya suka yunkuro suna son su shiga, kuma yanzu mulkin ma gashi ya zama rabi da rabi ake kusan ma, ko kuma su ne ma kaɗan a ciki. Ya ta kawo misalai ana girgiza kai. Dole ya gama aka ce to kai malam me zaka ce? Na ce ni ba abin da zan ce.
Ba abin da zan ce sai abu biyu kawai. Na farko, kyan abu ko muninsa yana bayyana ne da inda aka yi shi. Tunda an yi abin nan a wasu ƙasashe, maimakon a tsaya ana kace na ce, tunda an ce mu ba mu fahimci amfaninsa ba, to mu je ƙasashen da suka yi, a sa wakilci na malamai da na 'yan fim da na jami'an gwamnati da 'yan jarida, gwamnati ta biya mana tawaga, mu zaɓi ƙasashe guda biyu ko guda huɗu, biyu na musulmi, biyu ba na musulmi ba, inda suke da wannan film village ɗin. Don na yi search na gani ƙasashen da suke da shi. Daga ciki akwai ƙasa Amurka, suna da film village, suna abin nan Hollywood. Sannan akwai Australia, su ma suna da shi, ya sun yi wani fim a gurin wai shi The Lord of the Ring. Sannan akwai kuma Masar, suna da shi. Sannan akwai ko ina ne, ko Indonesia ne ko ina ne, shi ma suna da shi. Na ce saboda haka ko ma Saudiya ne aka ce suna da shi, mu je mu gani. In muka gani sai mu zo da rahoto. Idan mun ga wannan abin ya kawo wa ƙasar aikin yi, ya kawo musu ci gaba, ya gyara musu tarbiyya, ya haifar da ɗa mai ido, an ga alherin abin, sai mu kawo report ga baki ɗayanmu, sai a gina akan wannan report sai a yi. Idan muka je muka ga abin ya lalata musu tarbiyya, ya lalata musu yara, ya yawaita 'ya'yan shegu, ya yawaita karuwanci, ya haifar da cibiyar luwaɗi da maɗigo da gudaddin yara da 'ya'yan shegu, to kaga sai muka kawo report, sai gwamnati ta duba ta ga in za ta yi sai ta yi, in ba za ta yi ba sai ta ƙi. Na ce sana abu na biyu, na ce ni abin da nake fata, duk wanda ya hau gwamnati a shekarun da zai 4 ko 8, kada ya bari wani mummunan abu a shuka shi a zamaninsa, domin ko da ya tafi, wannan sharrin da ya shuka a gwamnatinsa zai ci gaba da binsa har alkiyama ta tashi. Saboda haka wannan shine fata na, shine kuma dalili na. Aka ce eh, to wannan bayani ne. To ina gaya muku, har aka kare gwamnati ba dai wannan tafiyar ba, saboda akwai wasu mutane da suke zaune a America, a New York, wasu mutane na sai da na sa suka je har wannan birnin na Hollywood, suka kawo min abubuwan da ake da bidiyo da komai, da irin yadda birnin ya fara da yadda ya zama cibiya ta masu auren jinsi. Duk wannan masu zazzana jikin nasu, masu kaza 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 ɗin nan, duk daga nan aka yaye su, daga duk wata fitsara daga nan ta taho. Sannan na Masar shi ma haka, na waye haka, duk na zo da ina da bayani duka, na yi na tattara bayani. Shi yasa na ce aje a gani. Na san duk wani imani inda yana son ya kafa abu a ƙasarsa, ya ga an kafa shi a wani guri ya zama musifa, to inda yana da hankali ba zai da a kawo na abin gurinsa ba. To shine aka ce to insha Allah za a yi hakan. To ba a yi hakan ba har yau, kuma ba a yi ba. Aka ce za a je Kaduna, ya Kaduna ma dai bai yi ba, saboda malamai sun lalla'anci abin. Ina ga sai gwamnatin tarayya ta janye kuɗin ta ce ta yi wani abu da shi. To a ce a zaɓi Kano. Na ce kuma ina da shawara, maimakon yin film village da waɗannan kuɗi 10 biliyan a lokacin da za a yi film village, ga shawara inda za a saka su. In an saka sun, to ni ina da tabbas kuɗin za su dawo. Guraren kuma guda biyu ne. Muna da dam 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 manya na Kano waɗanda ba a komai da su, sai dai su taru su kafe. Akwai kiwon kifi da ake yi da kuma wasu noma na rani, wanda in aka raba kuɗin nan aka saka 5 biliyan a waɗannan guna, aka nemi ƙwararru waɗanda kowa ya je rubuto abin da zai da shi a wajen dam ɗin nan an bashi. A nemi ƙwararru, akwai professors da doctors da waɗanda suke aikin da ƙasashen duniya da suka ƙware suke samun arziki ta wannan hanyar. Na ce to za a taimaka mata, za su samu aikin yi fiye da wannan. Sannan na biyu, a saka shi a wato kamar a ce traditional abin nan market. Na ce na gani a cikin Nijar, a wannan garin na Zinder, sun yi wata kasuwa, duk sai aka tattara masu sana'o'i na gargajiya a gurin.
Da masu yin saƙa, da masu yin rini, da masu yin ƙira, da masu yin ƙwarya, da duka, da masu dukanci, masu yin zane-zane, duk sai aka tara su a nan, aka yi babbar kasuwa a cikin garin. Ka shiga garin Zandar za ganta. To Turawa, ko ma yanzu in ka shiga Nijar, in dai ka je wannan yankin, cikin gurin da za a kai ka inda zai baka sha'awa akwai wannan kasuwar. Na ce to ana iya yin wannan kasuwar, sai a tattara sana'o'in gargajiya, saboda shi Bature yana son ya ga abunku da kuka saki na da, shi kuma sha'awa yake bashi. Sai ga suna zuwa suna siyan fefe, suna siyan ƙwarya, suna siyan zane-zane. In ka je kasuwar Kurmin nan za ga kullum su ne suke zuwa suke sayayya a gurin. To sai a dawo da masu yin takalma ɗin nan na Ƙofar Wambai, da waɗannan masu sana'o'in gargajiya na kasuwar Kurmi, tunda hanyar shiga ma kasuwar Kurmin babu hanya mai kyau, a dawo da su a yi musu babbar kasuwa, masu rini, masu saƙa, masu jima, masu bugu, masu kaza, a haɗa su a nan, ya zama wata kasuwa ce da duk waɗannan sana'o'i gwamnati za ta raya su, kuma a gini irin na gargajiya amma a sura ta zamani. Na ce ina tabbatar muku masu zuwa yawon shaƙatawa da Turawa da ranar sallah, saboda 'ya'yanmu duk sun manta suna waɗannan abubuwan. A wani ɗaki a sa irin su tawada, irin su zige, irin su ƙaro, irin su alƙalami, irin su waye, waɗanda an manta da su sai dai a gansu a tarihi. A yi abubuwa haka, irin abubuwa da aka yi na shi kansa na sarauta, da irin abubuwa na sana'ar gargajiya da masu sana'a, da irin abincin ma gargajiyar. A ce gashi hotel ne amma ba a sai da komai sai da gargajiya, sai dai ka ci waina da ƙosai da kunu da miyar kuka da miyar zogale da miyar kaza. Na ce in aka yi wannan, ina tabbatar muku zai ja hankalin duniya, kuma zai sa al'adar ba za ta mutu ba, kuma wannan kuɗin ba za a asara su ba, za su dawo. Haka ma muka ce a daina abu ma mukan yi tunanin kuma me za a yi da abin mai kyau. A gaya musu wannan shawarar. Ina jin dai har aka gama wannan gwamnatin aka wuce, ba wanda ya ƙara kiran mu. Shi yasa malai ce fahimul insani idza kana lahu hawan. As-salisa qalu aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni kishiya ga Allah. Fa kaifa biman qala ya akramal khalqi mali man aluzu bihi suwaka. To akwai baituka guda biyu da ake ganin abin nan Busiri yayi kuskure, duk da akwai tawili da fassarori da wasu na ga damirin yana koma kan Allah ne, ko ya akramal khalqi ko ya khaliqal khalqi. Da ya ce ya khaliqal khalqi mali man aluzu bihi suwaka, babu wanda zan fake da shi in ba kai ba. To waɗannan dai akwai bayanai akai, wasu na ga yayi kuskure, wasu na ga yayi shirka ma, wasu na ga kuma a'a damiran ne suka rikice, wannan damirin can ya koma, wancan can ya koma. Wato dai in mutum ya kuskure a gyara masa tunda ba masumi ba ne. Arabi'atu anna haza laysa min ash-shirki al-akbar li qawlihi yamna'uni kaza wa kaza. Yace wannan ba cikin shirka babba saboda fadarsa kaza da kaza ne ya hana ni a lokacin in karantar da koshi. Al-khamisatu anna ar-ru'ya as-salihah min aqsamil wahyi. Kyakkyawan mafarki yana daga cikin dangin wahayi. Shi yasa an kai mafarki mai kyau sai ka gaya wa mutane na ƙwarai su maka fassara. As-sadisa anna qad takunu sababan li shar'i ba'd al-ahkam. Takan iya zama sababi ga shar'anta wani shashin hukunce-hukunce, amma ko ba madogara ba ce mafarki a wajen kafa hujja. Idan kayan mafarki sai an auna shi da kitabu da sunna. A cikin sharhin Muwaɗɗa na al-Imam Suyuɗi wanda ake kira Tanwirul Hawalik, ya kawo wata kissa da ta faru. Wani ya mafarki, a mafarkin sai aka ce masa za ka yi arziki, dama shi yake so, za ka yi kuɗi, ka tafi ƙarƙashin dutse kaza, ka ture dutsen, za ka ga gwal, ka ɗiba ka je ka ci abinka halan mala, ko zakka kada ka dinga yi. Ka ji inda halakar take. Malam ya tashi ya tafi gurin da aka masa kwatance, ya je ya ɗaga ya ga gwal ɗin, ya ɗebo gwal ya zubo a buhu. To da yake mutanen da da imani, sai ya wuce wajen malamai. Ya je ce gafata malam, na yi mafarki an ce min in je in ɗebo kuɗi, kuma wallahi na ga kuɗin ga masu, to amma an ce mun ko ba sai na yi zakka ba. Sai ya samu jahilin malami na farko sai ya ce a to ai ba sai ka yi zakka ba, domin dama ai shi Allah shi ya ce a yi zakka, kuma annabi ya ce a yi zakka, tunda ka yi mafarki an ce ka kai zakka kuma ga kuɗin, ka kai an ɗauke maka kenan.
Sai iya da wannan zakka, ya je ci gaba da harkokinsa, yana ta kashe kuɗinsa, yana cin kuɗinsa, yana juya kuɗinsa, amma baya zakka. Sai ya samu labarin Izzuddin bin Abdussalam, wani babban malami mashhuri. Sai ya je gaya masa, sai malami ya ce, kai, sai kai zakka wallahi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da aqimus salata wa atuz zakka. 22 guri Alqur'ani Allah yana cewa wa atuz zakka. Ya za a ware ka kai kadai? Har sahabbai sun yaƙi waɗanda suka ƙi bada zakka, kai a ce an baka kuɗi kuma ka kai zakka. Wannan abun babu shi a shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka je kai zakka. Sai je shekarar ya fitar da zakkar ya bayar. Yana zuwa da safe sai ga ba ko kwabo, duk kuɗin ya ɓaci, ko kwabo bai gani ba. Ashe shaiɗanu ne da aljanu suka ba shi wannan kuɗin domin su raba shi da Allah. In baya zakka, kaga ya fita musulunci. Saboda haka ya ci gaba da cin kuɗinsa amma yana kafiri. Shi sa zaka ga wani za a bashi asiri sai a ce kakkai sallah, ko ka daina wankan janaba, ko ka ɗauki wata sallah muhimmiya ka daina, ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, ko a ce ka taka Qur'ani, ko ka rubuta shi da jini, ko a baka wani abin asiri a ce ka je ka goga a jikin Ka'aba. Za ka ga wasu kyamara na ɗaukan su fito da abu su goga a jikin Ka'aba, ana kama su. Wani ka gama pant ne na mace, za a ce ta je ta goga a jikin Ka'aba. Asiri ne da tsafi. To duk irin waɗannan abubuwa na neman duniya, da ka bi Allah sai abin ya lalace, tunda dama abin so ake raba ka da Allah. To shi yasa yace qad takunu sababan, qad takunu sababan li shar'i ba'd al ahkam, amma idan an auna da shari'a. To haka mafarki ba hujja bane in ba na annabawa ba. Annabi ne kaɗai in ya mafarki to shi mafarkinsa hujja ne. Amma duk wanda ba annabi ba aka ce yi kaza a mafarki ko kakkai kaza a mafarki, to sai ya zo ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In manzo Allah ya koma ga Allah, to sai ya mai da shi zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga irin wannan da ya faru, ya manzon Allah ya yi da wannan abu. Kaga wannan sahabi da ya mafarki bai je ya gina hukunci akai ba, sai ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace.